Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Umma ta ce to sai yaushe kuma za ka zuba furnitures dan za a kashe kuɗi. Abid ya ce ai shi ya sa ma kawai na nemi gida wanda aka gama ginawa sabo dal na siya saboda ya fi sauƙi. Sati fa 2 kenan da gama gina wannan gidan, mai gidan ya ce tsarinsa da unguwar ba ta yi masa ba. Ya ce a siyar. Yanzu sai na ƙara samun riba yanda za ta isa sai na zuba furnitures mu koma. Daga nan kuma sai na ƙara samun kuɗi insha Allahu zan siyi mota ta kaina. Umma ta ce alhamdulillah Allah ya hore. Ashe ka gano dabara. Gwara da ka karɓi scholarship ɗin nan. Abid ya ce ai kuɗin ake wa Umma, kin ga gashi ta hanyar na samu ci gaba. Target ɗina ya tafi daidai. Umma ta dariya ta ce ‘yan boko iyayen lissafi kenan. To saura aure kuma bayan mota ko? Baki ya buɗe ya ce haba Umma, kin ganni fa yaro ne. Allah ya kawo tagarcewar Umma. Ya ce amin. Hamisu kuwa murna yake zai daina biyan kuɗin haya idan su Umma sun tashi. Shi sai ya dawo da matarsa su zauna, dama gidan Umma ya fi nasu kyau. Ana ta shirin biki na duk na rame na zabtare. Na gama karmashewa ba na son Hamisu ko kaɗan. Biki na saura sati ɗaya, na haƙura dole zan zauna da Hamisu. Saboda ba wani son sa nake ba. Ina tsakar gida ina yi wa Kairat ƙanwata kitso na ji an ce na zo in ji Hamisu. Fuskata na gyara ne kwalliya sama-sama tare da fesa turare. Na fita na iske shi a tsaye jikin bishiyar ƙofar gidanmu. Gaisawa muka yi, na ce ya na ganka yau kai da kace sai jibi za ka zo. Hamisu na gani ya ɓata rai ya ce Raudat, na ce na'am, ki faɗa a gidanku na fasa aurenki. Da sauri na dafe ƙirji na ce sai da ka bari muka gama kashe kuɗin mu kaf, mun yi siyayyar komai mun yi gayyata, yau muke son fara raba aibi amma sai yanzu za ka ce mun ka fasa. Ka tuna yadda iyaye ke wahalar kashe kuɗi idan an ce za a yi auren 'yarsu. Me na yi maka Hamisu? Ko wani ne ya faɗa maka ina da halin banza? Don Allah ko don kunyar mutane kar ka ce ka fasa please Hamisu, ka ji tsoron Allah. Hamisu ya kalle ni ya ji wata tsanata a ransa. Tsawa ya buga mun. Ya ce na ce na fasa aurenki ko dole ne? Ina da matata Hauwa ta ishe ni ita kaɗai da ɗana. Na gane gaskiya Hauwa ta ishe ni, ita ce a gabana yanzu. Ki faɗa a iyayenki wallahi na fasa aurenki. Kuma duk duniya ba wanda ya isa ya sa na aure ki ko Umma ce. Ba ni da wata hujja kawai ji ne na daina son ki na tsane ki. Hauwa ta nake so ba zan aure ki ba. Kuɗin da na kawo ku je duka na bar muku. Ni abin da ma ya fito daga hannunku ba na ƙauna. Allah ya sa ban kawo lefe ba. Yau ki faɗa wa ubanki na fasa aurenki ko a hanya kar ki nuna kin sani gaisuwarki ba na so. Ya juya ya tafiyarsa ya bar ni a tsaye. Da abin da Hamisu ya ce a kunnen Abba sai juyowa ne na ga Abba yana hawaye shi kaɗai. Gani ina kallon sa ya share da rigarsa da sauri tare da ɗaga kansa sama ya shiga gida. Ni kuwa baƙin ciki ya sa na fashe da kuka a wajen ji nake kamar na yi hauka. Me zan ce da mutanen kewayenmu da sauransu? Ko gida ban shiga ba na wuce gidan Umma. Ina kuka na shiga gidan Umma ko sallama ban yi ba. Duhun magariba ya fara falon Umma ya yi duhu ban san da mutum a doguwar kujera ba. Na faɗa kai ina kuka. Sai na ji ƙanshin Abid ya ce kai. Jikina ya ɗauki rawa na miƙe zumbur da muryar kuka na ce ka yi haƙuri ban san da mutum ba. Ina Umma? Na ci gaba da kuka na. Umma ce ta fito daga bayi ta ce na ji kamar kukan Raudat lafiya? Na je wajen Umma da rarrafe na riƙe ƙafarta kenan suka kawo hasken nefa ya mamaye falon. Abid ya miƙe zaune yana kallon kukan da nake yi shi tunaninsa mami ko Abba ne suka rasu. Na ce Umma Hamisu ne ya ce ya fasa aure na. Umma ta rabka salati ta ce me kika yi masa? Na ce ya ce ba shi da hujja kawai dare ɗaya ji ya tsane ni matarsa Hauwa yake so. Umma ki duba abun nan wallahi iyayena da ƙyar aka samu kuɗin nan da za a yi min komai na bikin nan. Mun ji kunya a idon duniya. Hannayena na ɗaga sama kamar mai addu'a ina kuka na ce Hamisu musanya aka yi miki a asibiti. Umma ba ɗanki ba ne a yi bincike.
Mun ji kunya, Hamisu ya tozarta mu. Na juya na kalli Abid da ke danne dariya na ce da ma wannan ne ya ce ya fasa sai na ce da dalili, amma Hamisu me nai masa? Ya ce Hauwarsa ta ishe shi, ita yake so. Umma ta ce Hauwa matarsa? Na ce iya Hauwa yar dukurkura shegiya tsayinta kamar keken ɗinki. Umma, abun nan ba da wasa ba ne, ki yi haƙuri zan ɗan zage shi, amma Hamisu tsinanne ne ɗan iska. Sai da ya bari na haƙura zan ban ƙarasa ba sai ga Hamisu ya faɗo ɗakin. Na ce yauwa alhamdulillah, gashi ma ya zo da shegen goshi kamar taragon jirgi. Abid yana ta dariya a ransa har ya kasa dannewa. Da ya kalli Hamisu ya ga makeken goshinsa a ransa yana Allah ya ƙara ma kamar wannan mai kyau haka ki je ki zaɓo Hamisu idan ba lalacewa ba da shashanci. Umma ce ta ce Hamisu, faɗa min dalilinka na fasawa. Hamisu ya ce wallahi Umma babu dalili, Hauwa ta nake so, na tsane ki Raudat. Haka kawai na ji na daina santa. Umma ta ce ikon Allah cap, je ka gida to, insha Allahu ita ma Raudat ta haƙura ta fasa aurenka. Ka je da Hauwar taka, Allah ya sa haka shine alkhairi. Da sauri na ce shegiya mai kama da keken ɗinki. Abid ya kwashe da dariya ya ce shege ɗan wanda ba a san baban shi ba, ya fice abin shi. Abid ya kalle ni ya sheƙe da dariya ya ce ta leƙo ta koma sau biyu, saura na uku. Ke akan wannan Hamisun kike wannan haukar? Ai ke murna ya kamata ki yi. Ki samu ki sake zaɓen wani na kirki. Kin zauna kina ɓata kanki lokaci. Uwa ka Abid, maimakon ka lallashe ta sai banzan surutu, cewar Umma. Dariya ya dinga yi ya miƙe tare da ficewa yana ta yi min dariyar mugunta. Lallashi na Umma ta dinga yi tana min nasiha ta ce haba Raudal, kamar baki san kaddara ba, jarabta ce Allah yake miki, ke da 'yan gidanku don ya gwada imaninku. Wasu ma matan mazajen ne suke mutuwa duk wanda suka aura. Kuma idan kika yi haƙuri kika bar wa Allah sai ya miki canji wanda baki yi zato ba. Na ce gashi na shiri na daina saƙo, bare na ce laifi nake aikatawa, Allah kenan. Allah kenan, ai ko kana masa laifi ko ba ka yi masa zai jarabce ka, musamman mai imani. Iya imaninka iya jarabtarka. Allah baya ɗora wa bawansa abin da ba zai iya ba. A haka da za ki ji tanadin da Allah ya yi miki sai kin yi mamaki. Dan yana son ki ne yasa ya hana ki Faruk da Hamisu, ki yi haƙuri kar ki damu kanki. Allah zai baki wanda ya fi su. Amin na furta na ji zuciyata ta yi sanyi. Sallar magariba ne sannan na yi wa Umma sallama na ɗauki hanya. Zauren na shigo mai duhu zan fice na ci karo da mutum ya shigo. Abid ne muka yi karo, kaina ya bugi ƙirjinsa na ji wani ƙamshi da laushi. Bai kula ni ba ya wucewarsa, ni ma na tafiya ta. Ina shiga gida suka ganni fes da ni, kowa ya yi mamaki. An yi tunanin za a ga na dawo a hargitse. Abba ashe ya ba su labari. Haka su ma suka shiga lallashi na da nasiha, na ce ba komai. Bayan wasu kwanaki zance ya sake watsuwa an fasa bikina a unguwar. Sai gulma ake yi iri-iri, ko fita ba na son yi sai dole. Na ci gaba da rayuwata, ƙarshen kuɗin da suka rage na fara sana'a da su. Ina yin snack ina kaiwa kantin wani yana siyar min. Wani kuma na shiga private school na kai a siye, riba nake samu sosai. Lokaci-lokaci ina zuwa wajen Umma, haka rayuwata ta kasance. Yayin da Aimana ke ɗauke da yaron cikinta, Umma da 'yan uwanta manya har gida suka je suka ba iyayena haƙuri. Kuma kuɗin da suka kawo ba su karɓi komai ba, suka ce sun yafe. Abid kuwa neman kuɗinsa yake yi abinsa, akwai wani abokinsa Fauzan masu kuɗin gaske. Abid ya taimaka masa a school lokacin da ya samu matsala a exam. Abid ne ya tsaya aka gyara wa Fauzan result a Turai. Fauzan ɗan sarkin Sokoto ne, suna mutunci da Abid sosai. Fauzan wankan tarwaɗa ne kyakkyawa matashi ɗan shekara 29. Yana zuwa gida ya sanarwa Abid zai zo wajen Sakedi, daga nan zai wuce Abuja. Ranar da Fauzan zai zo ina gidan su Umma. Tun Abid baya kula ni tsabar zuwa gidansu da nake yi da kuma tsokanarsa da nake yi. Dole wata rana yake kula ni. Muna kicin tare da Umma, Abid ya faɗa mana yana da baƙo. Ai kuwa muka dage tare da shirya girke-girke masu daɗi. Ina yi wa falon Umma turaren wuta na ji sallamar su Abid su biyu sun shigo. Abid ya ce ke ina Umma? Sallah take yi amma yanzu za ta fito. Fauzan ne ya sha kayan sarauta ya ɗau wanka. Ƙasa na duƙa tare da gaida shi, ya amsa da sakin fuska yana kallo na. Har Umma ta fito.
Suka gaisa, Abid ya ce shi ne wanda nake baki labari, Fauzan. To alhamdulillah, masha Allah, cewar Umma. Gaba ɗaya idon Fauzan yana kaina. Suna fita ya ce, Abid, ƙanwarka ce wannan? Abid ya murmushi ya ce kawai zaman mutunci, a layin nan take. Ya ba shi labari na. Ya ce ni wallahi ina son ta idan za ta so ni. Wannan irin kyakkyawa kana kallon za ta wuce ka? Baki Abid ya taɓe ya ce sai dai ku, ni ta yi min kaɗan. Dariya suka yi tare da tafawa har suka ƙarasa ɗakin Abid suna ta hira. Na kai musu abinci a ƙaton tire, na koma na kawo kayan sha, na juya zan tafi kenan. Abid ya ce baki zuba Fauzan ba. Haka na juyo a kunyace na zuba masa lemon da na haɗa da kaina. Ƙasa na ajiye na miƙe da sauri na bar ɗakin. Fauzan yana ta kallo na. Abid ya ce to ta tafi, rufe idon naka. Dariya Fauzan ne ya ce ka burge ni abokina da ka ce ta zuba mun. Zan ji daɗin shan lemon. Abid ya ce kuna zubar mana da aji wallahi. Ni kuna bani mamaki. Wai me kuke hangowa ne a jikin yarinyar nan? Saboda kai na ce ta tsaya ta zuba maka, zaka wani zubar mana da mutunci. Kuma banza kamar ka mai aji da kuɗi. Dariya Fauzan ne ya ce wallahi baka san yarinyar nan ba. Na ga alama makaho ne kai, ko kuma baka da lafiya. Hamisu ne ya shigo ko sallama babu, ganin motoci har da dogare a ƙofar gidan. Na ɗan sarki Fauzan. Umma, waye ya zo haka? Umma ta ce wai yaushe za ka yi hankali Hamisu, ko sallama babu? To ɗan sarkin Sokoto ne, abokin Abid. Wani uban tsaki Hamisu ya ja ya ce ni wallahi na zata wajen mutanen kirki suka zo. Aikin banza. Fitowa ne daga kicin ɗauke da plate a hannuna, sanye nake da kaya 'yan kantin, riga, t-shirt baƙa mai gajeren hannu. Na yi kyau. Siket ɗin na jeans ne, na cire hijab ɗina ba ɗan kwali a kaina. Daidai lokacin Fauzan da Abid suka fito zai tafi, zai yi wa Umma sallama. Abid ne ya fara kallo na, na ji kunyar shigata. Saboda komai nawa a waje yake. A sace ya nuna min da yatsa wai ina hijab ɗina. Murmushi ne na maƙale kafaɗa da hannu na nuna masa iska. Na nuna masa iska nake sha. Baki ya taɓe tare da ɗauke kansa. Fauzan ya kafe ni da ido, hakan ya sa na jawo hijab ɗina a saman igiya na saka. Hamisu yana gani na a gaban su Fauzan da Umma ya ɓalla min harara. Kowa ya gani. Ni ma na rama. Ya ce ke ni sa'anki ne? Na ce to ni ma ka ga na yi kama da sa'arka? Ya ce aikin banza, ashe haka kike mummuna? Allah ya taimake ni, Hauwa ta fi ki komai. Idona ya makance, dariya ne na ce to ni me zan yi da kai? Da ɗin ma idona ne ya makance, an ce maka son ka nake yi? Ai auren huce takaici zan taimaka na yi da kai. Kalle ka fa, ba don jinin Umma ba da ko kallon ka ita ma kanta Hauwan ba za ta yi ba. Kuma Hauwan da kake faɗa da mai tafi ni, tsayinta bai wuce keken ɗinki ba, ga ta baƙa. Ana baƙaƙe kyawawa amma Hauwa ita sai a sulo. Ni kuwa fa ko mai hasada dole ya haƙura, ga ni zabgegiya santaleliya. Duk wanda ya same ni sai ya kwana yana nafila saboda murna. Dariya Fauzan ya yi sosai, Abid kuwa murmushi ya yi don shi ya musu dariya yake bashi da tsokanarsa kamar yaro. Umma ta ce ba zan hana ki ba Raudat, tunda baka ja shashasha ne kai. Sai kai ta yi ai, rama Raudat abinki. Hamisu ransa ya ɓaci ya ce Umma ke ko kishi na ma ba kiya yi. Ina ɗanki wata banza tana ci min mutunci. Kamata ya yi ki daina barinta tana zuwa gidan nan. A kan me? Allah ne ya haɗa mu da ‘yata. Wallahi da iyayen Raudat za su bar min ita, da na karɓa na ji daɗi. Hamisu ya sake kallo na ya ja kwafa ya ce zan yi maganin ki ke da wannan ɗan wanda ba a gan shi ba. Za ku gane kuranku. Kai ɗan mai hatsari, wallahi idan ina magana kana dariya zan yi maganin ka. Ya wuce fu ya bar gidan. Umma ta ce Allah ya shirya. Fauzan ya yi murmushi ya yi wa Umma sallama ya ajiye mata kuɗaɗe. Ni ma ya bani 10,000 'yan dubu dubu na karɓa da hannu biyu na godiya. Ina ta murna. Bayan sun fita ya ce Abid, ka bani akawun namba naka na baka wasu kuɗaɗe ka ƙara jari. Abid ya ce na gode, nawa sun ishe ni. Fauzan ya ɓata rai ya ce wallahi ka yi ƙarya, ni taimakon da ka yi min a school cewa ne a'a, tsakaninmu babu haka. Dole Abid ya bashi akawun suka yi sallama ya tafi. Ba a fi minti 30 ba Abid ya ga 3 miliyan a akawun ɗinsa da sunan Fauzan. Nan take ya kira shi ya ce na gani na gode, amma kuɗin sun yawa Fauzan. Ƙit Fauzan ya datse wayarsa. Umma ya samu Abid ya sanarwa kuɗin da aka bashi.
Ina kwance a tabarma gefen Umma kamar ni aka tura na ce kai kai wannan ɗan mutunci ne. Ina murna ya Abid, Allah ya ƙara buɗi ya ƙara kawo malala gashin tinkiya. Amma za ka yi min wani ankon ƙawata kala biyu ne please, ka ji ya Abid. Umma ta yi dariya ta ce Raudat ba kya rabo da tsokana. Abid ya ce ai kin ɗauki rabonki a can baya yarinya. Da a ce baki ɗauka ba da sai na baki, amma tunda kin ɗauki na Allah ya isa to kin ci rabonki. Sigina ne masa ina masa alama ya yi shiru ya rufa min asiri kar Umma ta ji abin da na aikata. Umma na ji ta ce me ta ɗauka na Allah ya isa. Kai Abid ku daina yi wa ‘yata sharri fa. Miƙewa ya bar gidan abinsa. Ko da na koma gidanmu kuɗin na faɗa mami yanda na same su, sannan na ba ta su gaba ɗaya na ce a yi cefane. A ɓoye ba tare da Abba ya sani ba saboda kai ya zo ya karɓi, ya kashe su a banza. Tun daga wannan rana Allah bai kai ni gidan Umma ba. Ina tsakar gida da yamma. Mami ta sa ni tuƙa mata tuwo, ban iya tuƙa tuwon gari ba, da ƙyar nake yi. Ga hayaƙi sai sa ni hawaye yake, idona ya yi jajir. Sanye nake da ‘yar vest ƙarama pink da siket. Ya ɗame daga sama ƙasa kuma ya buɗe, peach colour ne. Mota muka ji ta tsaya a ƙofar gidanmu. Minti 5 sai ga Umma ta shigo da sallama. Fadila ta tari Umma da fara'a ta ce shigo, sannu da zuwa. Da ke mami da 'yan gidanmu gaba ɗaya har Inno suna zuwa gidan Umma ana zumunci. Umma ta ce Kairat je ki shigo da Abid. Kawo shi na yi a gaisa yana waje. To ta ce ta tafi da sauri mami ta shiga falo wajen Umma da Inno tare da sauran 'yan gidan ana ta hira. Ni kuwa tun da ne mata sannu da zuwa ina ta kici-kici da tuwo na ji sallamar Abid sun shigo tare da Kairat. Hawaye ne ya cika min ido na hayaƙi na bar jikin murhun na matsa jikin bango. Ina goge idona ina haki. Abid kallo ɗaya ya min a hankali ya ce Allah ya ƙara. Ki je ki tuƙa mutane tuwo lazy girl. Ya shige falo. Muna dariya ni da Kairat, ni kuma na ƙarasa tuƙa na rufe tukunya tare da wanke fuskata. Sannan na shige wajen Umma da Abid na gaishe su. Umma ta ce ina kika shige ne Raudat? Na daina ganin ki. Murmushi ne na ce gobe nake so zan zo dama. Allah ya kai mu. Abid ko yau ya ɗan hira da su mami kaɗan sannan Umma ta ce Raudat mu je ki raka mu. Umma na raka na ga wata rantsatsiyar mota za ta kai ta miliyan 2 ta haɗu. Ta kai ƙarshe, ƙatuwa da ita baƙa. Na ce Umma motar waye wannan? Kwana biyu ba kya zuwa, ai Abid ne ya siya kuma an gama zuba furnitures da komai a sabon gidanmu. An kai kayan sawar mu ma, gobe zai ɗauke ni mu koma ciki da yamma. Don haka ki zo a tafi da ke ki ga gida. Kin ga gidan sai ki dinga zuwa ko? Dariya ne na ce masha Allah, Allah ya ƙara buɗi. Amma ni dai sai dai ki bani adres ɗin a rubuce bayan kun koma sai na zo a nutse kamar nan da kwana 3. Haka nan kin nutsu. Allah ya kai mu ba damuwa. Da kaina na rubuta adres ɗin tana faɗa min sannan suka tafi. Ina shiga gida na ba su mami labari Abid ya canja musu gida har da mota sabuwa. Kairat ta ce na ganta ai ta haɗu ƙarshe, kin ga yadda yayi kyau kuwa? Na yi murmushi na ce ba shi da mutunci fa. Wallahi wannan idan ya kuɗi sai ya taka mutane. Kina ganin inda yake wani takama da gadara ga jiji da kai. Mami cikin sanyinta ta ce a'a haka Allah ya halicce shi. Kar ku yi gulmar shi babu kyau Allah ya hana. Shiru muka yi gaba ɗayanmu. Yau wanka na sha cikin wasu Pakistan riga da wando masu kyau. Da yake Faruk ya tara min kaya da yawa shi yasa nake kwalliya ta. Kuɗin Napep mami ta ba na tafi sabon gidan Umma. Bakin titi na isa ina tsaye ina jiran Napep. Wata mota mai kyau ta tsaya a gabana tare da sauke gilas ɗin windo. Wani black handsome ne ya haɗu ba laifi. Ya ce hi ‘yan mata ina zuwa ne haka? Ko kallonsa ban sake yi ba na tare Napep ɗina na shige na bar shi nan. Napep ɗin ya bi a baya yana ta bin mu har muka je gidan Umma. Yana bi na ban sani ba. Gidan mai baƙin gate ya sha kyau sosai tun daga wajen gidan ya burge ni. Ina sallamar mai Napep na ga motar ɗazu ta sake tsayawa a gabana. Wannan lokacin motar ya buɗe ya fito ya sha shadda light blue. Ya ce haba ‘yan mata ba girman ki ba ne hakan. Sai lokacin na tsaya na ce malam sai bi na kake yi wai lafiya? Murmushi ya saki ya ce kin ki tsayawa ne ki saurare ni tunda na ganki wallahi jini na ya haɗu da naki. Ba sai lalle kin so ni ba kawai ko abokantaka ce mu yi ki zama ƙawata.
Riƙa yin mutunci kawai ma ya isa. Jin ya ce friend, na ce ni bana wani aboki da namiji malam. Haka ya dinga roƙata har na haƙura na ce to iya friend kawai, bana soyayya ni. Ok ya furta yana murna ya ce ba ni number ki. Na zaro ƙaramar wayata 'yar 3,000 na karɓi tasa na kira shi. Ta shiga sannan ya ce na gode. Ya shiga motarsa ni ma na shiga gidan Umma gaba na yanke ya faɗi. Ganin Abid da na yi ba zato. Ni tsoro na ji ban yi zaton da mutum ba. Kansa ya ɗauke ya koma inda aka tanaji kujerun zama da wata 'yar rumfa kamar ta 'yan China mai kyau. Wajensa na ƙarasa na ce ina yini ya Abid. Wani kallo ya mun sannan ya ce lafiya. Hannunsa riƙe da biro da fefa yana duba business ɗinsa a waya. Yana rubutu. Miƙewa ne zan tafi na tsinci muryarsa ya ce ke zo. Komawa ne wajensa na ce gani. Ya ce irin mazan nan kike wasa sai sun sake yaudarar ki. Ki zo kina damun mutane da kukan banza. Ai ya ce kawai abokantaka ba soyayya ba. Abin dariya ya bashi idan ba ƙuruciya ba ta yaya namiji zai min wayo kamata. Amma sai ya ce kin tuna Fauzan abokina wanda ya zo? Ɗan sarki? Ni ma na tambaya ya ce i. Ya ce yana son ki. Na karɓi lambar ki wajen Umma na bashi kuma yana da hankali. Idan ya yi miki ki aure shi kawai. Amma ba ka ganin ya fi ƙarfi na? Jibi kuɗin su fa ga mulki. Ke fa kina birni kamar 'yar ƙauye. Ki je zai kira ki ku ƙarata can. Idan kun fahimci juna matsalar ku ni babu ruwana. Tafiya ne ciki wajen Umma ina murna a raina. Ban san gidan ba sai na nufi inda zai kai ni ɓangaren Abid. Ke ya furta tare da miƙewa. Juyowa ne ba tare da ya yi magana ba. Da hannu ya nuna min ɓangaren Umma. Wai can zan yi kamar mai ba da hannu a titi. Dariya ne ya galla min harara ne ɓangaren da ya nuna mini. Ina shiga da sallama na ji Umma ta amsa. Baki buɗe na shiga falon tsananin haɗuwarsa komai na Dubai aka zuba ga sanyin AC da ƙamshi ta ko'ina. Na ce lalle Umma kun mori gida. Allah ya sa a zauna lafiya, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Amin cewar Umma mu je ki ga ko'ina. Haka Umma ta nuna min har kicin su toilet da ke cikin bedroom. Gidan ya yi kyau sosai kamar wani gidan ɗan majalisa. A store ma ba abin da babu na kayan abinci. A kicin na ɗauko wata fura mai sanyi da Umma ta haɗa wa Abid. Na ce ni zan shanye ta. Ina fitowa falo ina ƙoƙarin buɗe robar Abid ya shigo. Ya ce Umma ina furar tawa? Ina jin haka na buɗe robar da sauri na fara sha da sauri da sauri. Ga Raudar har ta fara sha ma cewar Umma. Takaici ya kama shi ya fizge robar da furar ke ciki. Ki je ki haɗa taki mana za ki shanye min daga zuwanki. O Abid ba kara a kan fura? Ƙyale shi Raudat ɗebo taki a firij ki haɗa. Za ki ga nonon a ƙatuwar robar da fura a wata silba. Umma ta furta. Miƙewa ne na shige kicin tare da dama ta na fito na ce Umma har banana da kwakwa na haɗa a tawa. Irin haɗin da Abid ke so aiko ba kunya ya miƙa min wacce ya fara sha ya fusge tawa. In gwata ki ba ni wannan. Ni ba na son taka tawa nake so kowa ya sha a barsa. Nufin ki ƙazantar ki zan sha? Ba ni malama. Ya ajiye tasa a ƙasa ya ƙwace ta ya tafiyarsa. Umma ta ce wannan son kai ne ina ruwanka da tata. Na ce ƙyale shi Umma ya je. Sai dare na koma gidanmu. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.